الكلب والحمار؟ لقد رأيتني مضطجعة على السرير، فيجيء النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيتوسط السرير فيصلي، فأكره أن أسنحه، فأنسل من قبل رجلي السرير حتى أنسل من لحافي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke na gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 26 ga watan Zulqa'da, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda kuma ya zo daidai da 24 ga watan 5 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar al-Sheikh al-Allama Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 252 a cikin wato wannan littafi mai albarka, wanda a karatun da ko a makon da ya wuce muka fara karatu cikin hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda yake cewa an Aisha radiyallahu anha qalat: a'daltumuna bil kalbi wal himar, laqad ra'aytuni muttaji'atan 'ala as-sarir, فيجيء النبي صلى الله عليه وسلم فيتوسط السرير فيصلي، فأكره أن أسنحه، فأنسل من قبل رجلي السرير حتى أنسل من لحافي. Daga Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa: a'daltumuna bil kalbi wal himar, shin kun daidaita mu ne da kare da jaki? Laqad ra'aytuni, haqiqa na ganni, muttaji'atan 'ala sariri, kwance akan gado. Fayaji'u an-nabiy sallallahu alaihi wasallama fayatawassatu as-sarira, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya daidai tsakiyar wannan gadan, fayusalli, sai yayi sallah. Fa akrahu an usannihahu, sai in ga bai dace in miƙe gabansa ba. Fa ansallu min qibali rijlai as-sarir, sai in janye jikina, in zare jikina ta wajejen kafafuwan gadan, hatta an sallamin lihafi, har in zare jikina. Dalbul aswad, da mace da jaki da bakin kare. Yayin da ta ji wannan sai take cewa: adaltumuna bil himari bil kalbi wal himar, yanzu kwa daidaita mu da kare, ku daidaita mu da jaki. Wato tana nufin su mata a daidaita hukuncinsu da hukuncin kare da hukuncin jaki yayin da ya wuce ta gaban mai sallah, a ce sallah ta ɓaci dan ɗaya daga cikin waɗannan, dan mu mata mun wuce ta gaban mai sallah. To shine sai take ba da hujjar da take ganin cewa wannan hukuncin an shafe shi, saboda kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah a lokacin da take kwance a gabansa, yana zuwa tana kan gado, shi kuma sai ya zo ya tsaya daidai tsakiyar gadon, sai ya yi sallah ta dare a wannan lokacin. To sai take ganin cewa inda a ce mace idan ta wuce ta gaban masallaci sallarsa ta ɓace, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi sallah ya sa ta gaba ba. Sai ta yi hujja da wannan dan ta nuna cewa wannan hukuncin da kuke hikaitowa kamar an shafe shi, ba a aiki da shi. To wannan shine hadisin da muke karatu a kansa, wanda A wancan karatun mun fara faɗar ra'ayin yawancin malamai game da hadisin da ya ci karo da, ko kuma hadisin da Aisha radiyallahu ta'ala anha take wa martani, hadisin Abu Dharr al-Ghifari wanda Abdullahi ibn Samit ya ruwaito daga wajensa, yana cikin Sahih Muslim, yana cikin duka kutubus sunan, rawahu al-jama'a illa al-Bukhari. Duk malaman hadisan nan guda shida sun ruwaito shi in banda Bukhari, shine kadai bai ruwaito hadisin Abu Dharr ba. Hadisin Abu Dharr, annabi yana cewa yaqta'u salatar rajul idza lam yakun bayna yadayhi qidu akhirati ar-rahl. Idan mutum yana sallah bai sanya kwatankwacin sandar abin nan sirdi ba a gabansa, yaqta'u salatahu al-himar wal kalbu wal aswad wal kalbu al-aswad wal mar'a. Da jaki da bakin kare da mace idan suka gitta ta gabansa za su yanke masa sallah. Sai Abu Dharr ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma balu al-aswad min al-ahmar min al-asfar min al-abyad? Menene labarin ko menene bambanci tsakanin karen da yake baki da wanda yake ja da wanda yake fatsi-fatsi da wanda yake fari? Me bambancin su? Wato har aka ware shi bakin kare ya zanto hukuncin sa daban. Sai manzo Allah ce, yabna akhi, ya dan dan uwana. Afwan, sai shi Abdullahi bin Samit yake tambayar Abu Dharr me bambancin su da aka bambance. Sai Annabi sai Abu Dharr yake cewa, yabna akhi, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kama sa'altani. Ni ma na yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama tambaya kamar yadda kai mun. Nace menene bambanci tsakanin bakin kare da wanda ba baki ba? Ya zama shi bakin kare hukuncinsa idan ya wuce ta gaban masallaci sallarsa ta yanke. Sai ya ce alkalbul aswadu shaitan, bakin kare shaitan ne. Wani hadisi kamar yadda muka ce ashabu sunan sun ruwaito shi da Imam Muslim da Imam Ahmad da Tayalisi da Darimi da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban da malamai da dama da sun ruwaito wannan hadisi. To jumhur da yawa daga cikin malamai suna cewa wannan hadisin an shafe shi, nasikh ne, mansukh ne. Suna cewa wannan hadisi, hadisin Aisha shine a gaba, kuma hadisin Aisha yana nuna cewa dan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa sun gitta ta gaban sallar mutum, sallar mutum ba za ta lalace ba. Sun kafa hujja har ila yau da hadisin da Ibn Majah ya rawaito daga Ummi Salama, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah wata rana a ɗakinta, sai ɗanta Abdullahi, tana da Abdullahi ko kuma Umar, yadda mai ruwaya yake ta wato shakka Abdullahi ko Umar. Akwai Abdullahi ibn Abi Salama, akwai Umar ibn Abi Salama. Ɗaya daga cikin ‘'ya'yan nan nata biyu maza sai ya zo ya wuce ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala bi yadihi, ya zo wucewa sai Annabi ya ɗaga hannunsa irin ya dakatar da shi, faraja'a, sai shi ya koma bai wuce ba. Famarrat Zainab bintu Abi Salama, sai yatta kuma Zainab yar Abu Salama ita ma ta zo za ta wuce. Fa qala bi yadihi hakaza, sai Annabi ya ɗaga hannunsa dan ya dakatar da ita, fa madat, amma sai ta wuce bata tsaya ba. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala hunna aghlabu. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah sai ya ce su mata sun fi rinjaye, wato da wahala a ce su an dakatar da su akan abu sun tsaya. Daga namiji shi an dakatar da shi ya tsaya, amma ita yarinyar sai da ta wuce. To sun yi hujja da wannan cewa gashi wannan yarinya ta wuce ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Annabi bai sake sallar sa ba ko ya yanke sallar sai ya fara wata. Wannan hadisi yana cikin Sunan Ibn Majah, sai dai kuma hadisi ne mai rauni. Hadisi ne ta fuskar isnadin sa yana da rauni. A cikin isnadin sa akwai Qais, baban Muhammad ibn Qais. Muhammad ibn Qais shi ya rawaito hadisin.
Muhammad ibn Qais an abihi aw an ummihi, akwai shakka daga babansa ko daga mamarsa. To in ma daga babansa ne, babansa majhul ne, in ma daga mamarsa ne, mamarsa majhula ce. Saboda kowanne ne daga cikin su ma dai majhul ne, ba a san shi ba. Saboda wannan ya zanto illa ga isnadin hadisin, hadisin ya zama mai rauni. Wasu kuma suka ce wannan hadisin ba zai zama hujja ba, saboda wataƙila akwai bambanci tsakanin yarinya ƙarama da kuma matar da take mace sosai wacce ta kai munzalin mace. Saboda yarinya ƙarama bata balaga ba, amma babban mace wacce ta riga ta fara al'ada, wannan ta balaga. Shi yasa a wasu ruwayoyin ya zo da ƙaidin cewa macen da take al'ada, alha'idu, almar'atu alha'id, almar'atu alha'id ana nufin albaligha, wacce ta balaga, ba ana nufin wacce take tsaka da haila ba. Tunda wacce take tsaka da haila ya za a iya bambance ta dan ta zo ta wuce a gane cewa tana al'ada ko ba ta al'ada, bare a san hukuncin sallar wanda ta wuce ta gaban sa. Saboda haka suka ce alha'id ana nufin matar da ta balaga, wato ta zama ta kai munzalin mace ta fara al'ada. To wasu suna bambancewa tsakanin karamar mace aljariya allati lam tablugh lam tahid da kuma wacce take ta fara al'ada. Ce in karama ce kamar yadda yake a wannan hadisin, to ba za ta zama ta yi tasiri ba. Shi yasa suke cewa as-saghira la tusamma imra'atan hatta tablugh, ba a kira saghira karamar yarinya imra'a ba. Suna faɗar cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha an ji ta tana cewa idza balagatil jariyatu 9 sinin fa hiya imra'a. Idan yarinya ta kai shekara 9 to ta zama cikakkiyar mace. Al-Mawardi ya kawo a cikin tafsirinsa An-Nukat wal Uyun, ya kawo sabanin malamai wajen lissafa karamar yarinya a cikin nisa, za a ce mata ita ma za a sa ta cikin nisa ko ba ta shiga ba. Alayi halin suna cewa wannan hadisin ko da ya inganta, ana iya cewa akwai bambanci tsakanin yarinya karama da kuma macen da ta kai munzalin mace. A dunkule idan muka dubi ra'ayin yawancin malamai waɗanda suke cewa wucewar waɗannan abubuwa uku gaban mai sallah ba za ta ɓata masa sallarsa ba, ba za su ɓata masa sallarsa ba. To ya suka yi da hadisan da suka zo na cewa yaqta'u salatar rajul? Akwai hadisin Abu Dharr, akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, za mu ambace su nan gaba. Akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Abdullahi bin Mughaffal. Waɗannan dukansu sun ruwaito hadisai, waɗannan duka hadisan da suka inganta ne. Dukansu sun ruwaito hadisai cewa waɗannan abubuwa uku in ɗaya daga cikinsu ya wuce ta gaban masallaci sallarsa ta yanki. Amfani da kalmar qat'u, yaqta'u salatar rajul. To ya za su yi da waɗannan hadisai guda huɗu? Ba hadisin Abu Dharr kaɗai ba, akwai wasu da suka ruwaito kwatankwacin irin hadisansa. To suna da hanyoyi daban-daban wajen yadda suka mu'amalanci waɗannan hadisai. Akwai hanya ta farko, shine al-maslakul awwal, hanya ta farko, hanyar cewa hadisan da suka zo da waɗannan abubuwa guda uku ba su inganta ba. Wato kamar suka yi magana akan ingancin hadisin, duk da cewa ban ga wani daga cikin malamai wanda ya raunana duka waɗannan hadisan ba. Illa iyaka Ibn Rajab ya hikaito cewa mazhabar Bukhari shine raunana waɗannan hadisai, shi yasa bai fitar da ko ɗaya daga cikin su a cikin littafin sa as-sahih ba. Duk da cewa ya kawo mas'alar a cikin littafin sa as-sahih, amma bai fitar da ɗaya daga cikin waɗannan hadisan ba. Saboda haka shi yake ganin kamar a wajensa ba su cika sharaɗin Imam Bukhari ba, shi yasa bai fitar da su ba. To amma abin da zai zama raddi ga wannan magana ta Ibn Rajab shine kasancewar Imam Bukhari bai fitar da ɗaya daga cikin waɗannan hadisai ba, baya nuna cewa ba su inganta a wajensa ba. Na farko dai ba a samu ba a cikin wani ɗaya daga cikin littattafansa inda ya yi magana ko ya yi suka akan ɗaya daga cikin waɗannan hadisai, ba a samu inda ya raunana ɗaya daga cikin waɗannan hadisai ba.
Abinda kawai aka ambata shine bai yi hujja da Abdullahi ibn Samit, wanda shi ya rawaito hadisi daga Abu Dharr. Abdullahi ibn Samit ya ce bai yi hujja da shi ba a cikin littafinsa. To kasancewar bai kawo shi a cikin littafinsa sahih ba, wannan baya nuna cewa yana sukar ruwayarsa ne, tunda yayi tarjamarsa a cikin at-Tarikhul Awsat, amma bai kawo wani abu na suka a kansa ba, bai soke shi ba, bai yabe shi ba, amma ya ambace shi. Inda yana da wata magana a kansa, da yayi a kansa. Illa iyaka ne kawai bai fitar da hadisinsa ba kamar yadda Imam Muslim ya fitar da hadisinsa. Al-Baihaqi yana cewa wa a'rada Muhammad ibn Isma'il an al-ihtijaj bi riwayat Abdullah ibn Samit wa ihtajja biha ghayruhu min al-huffaz. Wato Al-Baihaqi yana faɗar cewa Imam al-Bukhari ya kawar da kai daga kafa hujja da riwayar Abdullah ibn Samit wanda ya ruwaito hadisi daga Abu Dharr, ce ya kawar da kai daga kafa hujja da ruwayarsa, amma wasu daga cikin manyan malamai sun yi hujja da shi. Kasancewar Imam al-Bukhari bai fitar da hadisin wani thiqa, wani amintacce a cikin littafinsa ba, wannan baya nuna cewa Imam al-Bukhari yana sukansa. Saboda Imam al-Bukhari bai sharɗanta cewa duk wani hadisi sahihi sai ya ruwaito shi a littafinsa ba. Ballantana idan ba a ga ruwayar wani mutum a cikin littafinsa ba a ce a gurinsa ba siƙa ba ne. Idan ya zanto ruwayoyi ma bai sharɗanta ya isti'abi ba, to ina ga thiqat su kansu mazajen. Saboda haka ba sharaɗi ba ne dan ruwaya bata zo cikin Sahih Bukhari ba a raunana ta. Ba sharaɗi ba ne dan wani mutum mai ruwaya ba ya da hadisi a cikin Sahih Bukhari a raunana shi. Imam Shafi'i bai da hadisi ko ɗaya a cikin Sahih Bukhari. Wani yana nufin cewa Imam Shafi'i da'ifi ne, da cewa ya abin nan ɗinsa, amma bai da ruwaya ko ɗaya a cikin Sahih Bukhari. Kuma suna nan ire-iren su da yawa waɗanda Imam Bukhari bai ruwaito hadisan su ba. Saboda haka maganar cewa Imam Bukhari yana ganin raunin waɗannan hadisai shi yasa bai kawo su a cikin littafinsa ba, magana ce mai rauni. Kuma galibi wasu sukan karkata zuwa ga irin wannan idan ya zanto ba su da ansa da za su iya bayarwa dangane da wasu hadisai da suka ci karo da ra'ayinsu. Sai ce Bukhari da Muslim ba su rawaito su ba. Wannan ba sharadi ba ne. Bukhari da Muslim dukkaninsu ba wanda ya sharɗanta cewa sai ya tattara dukkan hadisai. Imam Bukhari shi da kansa yana cewa ya haddace hadisi 100,000 sahihai, ya haddace 200,000 wanda ba sahihai ba. Ya ce 100,000 yana nufin hadda hadisai mawqufai, hadda maganganun sahabbai, hadda fatoyinsu da sauransu, duk sai kan kira su hadisi. Wani hadisi guda ɗaya kuma zai zama yana da hanya sama da 10, 20, amma duk zai musu lissafin hadisai ne da yawa saboda isnadinsu. Saboda haka ba wai yana nufin 100,000 ba. Ka tattara hadisan duniya gaba ɗaya ba su kai 100,000 ba. Ba su kai 100,000 ba, ko za su kai? Ba su kai ba. Saboda haka yana nufin hanyoyin hadisan duka, hadisi ɗaya za a same shi yana da hanya 30, 40. To wannan za su lissafa shi kamar hadisi 40 ne. Haka nan hadisi zai iya zuwa ba maganar annabi ba ne, maganar sahabi ne ko fatawar sahabi, duk suna kiransa hadisi. To saboda haka kaga ashe ba duka sahihai ya ambata ba. Yana cewa ya fitar da hadisai sahihai a cikin littafinsa, amma waɗanda ya bari sahihai su suka fi yawa. Ya fitar da sahihai, amma abin da ya bari waɗanda suke sahihai bai fitar da su ba, ya ce su suka fi yawa. Wannan yana nuna maka cewa lam yashtarit al-isti'ab. To haka nan shi ma Muslim bai sharɗanta cewa duka hadisi sahihi sai ya kawo shi a littafinsa ba. Don haka dan ba a ga hadisi a cikin littafinsa ba, a ɗauka ba ingantacce ba ne. To saboda haka maslak hanya ta biyu kuma ita ce hanyar waɗanda suka yi da'awar nasakh, suka ce hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da hadisin Abdullahi dan Abbas wanda muka karanta a baya can a cikin wannan babin sutra kitabus salah, mun karanta hadisin Abdullahi dan Abbas da ya ce ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah a Mina ila ghairi sutra wa ila ghairi jidar, afwan, yusalli ila ghairi jidar, ya wuce ta tsakanin sahu akan jakarsa.
Ya wuce ta tsakanin sahu akan jakarsa. Mun karanta wannan hadisi kuma mun daɗe muna ta bayani akan sa. To sun ce wannan hadisin ya nuna cewa dan an wuce ta gaban mai sallah da jaki ko jaka, har wannan sallarsa ba ta yi ko mutum daga Abu abin nan ga Abdullahi dan Abbas ya wuce ta gaban sahu, kuma annabi bai masa inkari ba, annabi bai masa faɗa ba cewa ya zaka wuce ta gaban masallata da jakarka ta tsakiyar sahu, kuma su ma sahabbai ba wanda ya magana, kuma ba a ce su tashi sake sallar su ba. Ce to wannan ya nuna cewa hadisin Abdullahi dan Abbas ya shafe wancan hadisin na Abu Dharr. Sannan hadisin Aisha ita kuma ya shafe maganar mace. Dan hadisin Abdullahi dan Abbas ya shafe maganar jaki, to wannan kuma ya shafe maganar mace. To sai zanto abin da ya saura alkalbul aswad, bakin kare kawai shine bai samu wanda ya taimaka masa ba. Ibn Abdul Barr a cikin littafinsa At-Tamhid, jaladi na 21, shafi 168, yana cewa al-atharul marfu'atu fi hadha al-bab kulluha sihahun min jihati an-naql. Yace duk hadisan da aka ruwaito akan wannan mas'ala dukkan su ingantattu ne. Ce dukkan su ta fuskar naqali, ta fuskar riwaya, dukkan su ingantattu ne. Ghayra anna hadith Abi Zar wa ghayrihi fi al-mar'ati wal himari wal kalb mansukh wa mu'arad. Sai dai hadisin Abu Zar da waninsa su ne hadisan da muka ambata na Abi Huraira, na Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mughaffal, wanda suke magana akan hukuncin mace da jaki da kare idan sun wuce ta gaban masallaci, ce mansukhun wa mu'arad. Waɗannan hadisai ne da aka shafe hukuncinsu kuma wasu suka yi karo da su. Famimma aradahu aw nasakhahu inda akthar ulama'i hadithu Aisha. Suka ce daga abin da ya shafe waɗancan hadisai akwai hadisin Aisha a wajen malamai. Wannan shine abin da Ibn Abdul Barr yake faɗa. Al-Iraqi a cikin Tarh at-Tasrib, mujalladi na 2, shafi 417, yake cewa maganar da Ibn Abdul Barr ɗin nan yayi a fili take, wato a sarari take, kowa zai fahimce ta. Domin an-nasakh wa in kana la yusaru ilayhi illa inda adam illa inda ma'rifati at-tarikh. Ba a cewa hadisi kaza ya shafe hadisi kaza sai an san wanne ne aka fara faɗa sannan wanne ne ya biyo baya. Na ƙarshe shi yake shafe na farko, ba na farko ne yake shafe na ƙarshe ba. To in ba a san wanne ne aka fara yi ba a cikin hadisan biyu, to ba a cewa akwai nasikh da mansukh a tsakaninsu. Yace to duk da haka fa inna na'lamu anna azwajahu, mun san cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, khususan Aisha, musamman ma Aisha, ma hakainahu anhu mimma yatakarraru fi kulli layla, abin da suka ba da labari wanda koyaushe yana ta maimaituwa, huwa nasikhu, shine zai zama mai shafewar, ba shi aka shafe ba, ala taqdiri adam imkanil jam'i. Amma wannan idan mun kaddara cewa ba za mu iya hada hadisan duka bi aiki da su ba. Li'annahu law hadatha shay'un, suka ya ce da akwai wani abu da ya faru sabo, la'alimna bihi, da sun san da shi. Saboda haka suna ganin cewa hadisin Aisha zahirinsa ya dullu ala istimrarin nabi sallallahu alaihi wasallama ala hadhihi alhala, yana da cewa annabi ya ci gaba da yin sallah, Aisha tana kwance a gabansa, ba wani lokaci ba ne yayi daga baya aka canza hukuncin. Saboda haka ya ci gaba da yi ne har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Dan da ya daina, suka ce da ta ba da labari, da ya daina sa ta gaba in zai yi sallah, ya yi sallar sa da daddare, to da sai ta ba da labarin cewa da yana yi ta ya daina. Kamar tunda bata ba da labari ba, sannan ma hujja take da aikinsa, ya nuna cewa akan wannan aikin har ya bar duniya. Tunda inda ba akan shi ya bar duniya ba za ta yi hujja da shi ba inda ta san akasinsa. To amma Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad sun soki wannan hanyar cewa hadisin Abu Zar da sauran hadisai an shafe su. Sun soki wannan hanyar saboda ba za ka ce wani hadisi ya shafe wani ba. Na farko dai sai idan ba za ka iya haɗa tsakaninsu su yi aiki da su duka ba, kuma sannan sai in ka san tarihin sanda aka faɗi wannan da kuma sanda aka faɗi wannan. Amma in babu wannan baya dacewa ka soki abin nan. Saboda haka wannan maslak yana da rauni, domin yana buƙatar a san yaushe ne hadisin Abdullahi ɗan Abbas Hadisin Ibn Aisha, shin dukansu sai daga baya suka faru waɗancan hadisai na farna su Abu Dhar, na Abdullahi bin Mughaffal da na Abu Huraira, dukkaninsu daga farko farko aka yi hukuncin, daga baya aka canza? Suka ce wannan Ibnu Daqiq al-Eid yake cewa wannan kace za a tsaya a yi bincike abu ne mai wahalar gaske. Yace wa fi dhalika usrun inda al-mubalaghati fi at-tahqiq. Inje Ibnu Daqiq al-Eid ya ce in kace sai ka binciko wanne ne ya riga wani, ce to wahala kawai zaka sha, ba za ka iya ba. Haka nan As-San'ani a cikin kitabinsa Al-Udda ala Sharh Al-Umda na Ibn Daqiq al-Eid yake cewa babu wani dalili da yake nuna cewa hadisin Aisha shine na ƙarshe, hadisan waɗancan sahabbai daga farko ya kasance. Yace wannan shi zai sa ka fahimci raunin waɗanda suka tafi akan hanyar cewa hadisin Aisha ya shafe waɗancan hadisai. Cewa ya shafe waɗancan hadisai ra'ayin Tahawi ne a cikin Sharh Ma'anil Athar, shi ma ya tafi akan wannan. Saboda haka suka ce wannan bai yi ba. Imam Shafi'i ya yi inkarin wannan, haka nan Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma ya yi inkarin haka. Ibn Rajab yana cewa Imam Ahmad ibn Hanbal kana shadid al-wara'i fi da'wa an-nasakh, yana da tsantseni ƙwarai da gaske akan wanda zai zo ya duba wani hadisi ya ce wani hadisi ya shafa wani hadisi, domin babin nasakh yana buƙatar sanin tarihi. Sannan sai idan ba za ka iya haɗa hadisai duka ka yi aiki da su ba, sannan ne kake tafiya akan nasakh shi ma in ka san tarihi. Amma aljamu aula min at-tarjih fadlan an da'wa an-nasakh. Ka haɗa hadisai ka yi aiki da su gaba ɗaya, kowanne ka faɗi bigiransa da mahallinsa, ya fi akan ka doki ɗaya da ɗaya ko ka ce ɗaya ya shafa ɗaya. Saboda haka Imam Ahmad yake da tsantseni ƙwarai da gaske, da wahala ya ce wannan hadisi ya shafa wannan sai in yana da yaƙini, yana da tabbaci. Saboda haka za ka ga da yawa daga cikin hadisai in suka yi ta'arud aka samu a zahirinsu ba za su haɗu ba, to za ka ga cewa Imam Ahmad bai cika saurin ya ce hadisi kaza ya shafa kaza ba, sai dai ya dubi isnadin kowanne daga cikinsu, sai ya rinjayar da wanda isnadin sa yafi ƙarfi, wanda isnadin sa yafi ƙarfi sai ya rinjayar da shi akan wanda yake ƙasa da shi. Saboda haka akhadha bi hadisi Aisha wa hadith Ibn Abbas fi al-himar fa baqiya al-kalb al-aswad min ghairi mu'arid. Za a ce waɗannan hadisai guda biyu da hadisi Ibn Abbas da hadisin Aisha dukkansu suna cikin sahihai, amma sauran ba su cikin sahihai. Waɗancan ta fuskar ƙarfi hadisin da yake cikin muttafaqun alaihi shine a'la, shine a gaba akan hadisin da yake bai kai shi ba. To wannan duka idan an ce ma hadisan sun ci karo, ballantana ma a gurin su malaman da suka ɗauki hadisi ce ba wani karo, ana maganar wucewa ta gaban mai sallah, wannan kuma kwanci take ba wucewa ta yi ba. Saboda haka akwai bambanci tsakanin wanda ya wuce da kuma wanda yake kwanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi maganar wucewa ne, ba yayi maganar tsayawa ko kwantawa ba ko zama. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam nassa ala al-murur. Don haka wannan murur din shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa hukuncin, amma ba zama ba, ba kwanciya ba. Hadisin Aisha a kwance take, ba a zaune take ba, ba a tafiya take ba, ba tafiya take yi ba, a ta wuce ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tun asali ma babu wani cin karo a tsakanin hadisan guda biyu, kowanne da mahallinsa. Da yau ana magana ne akan shin za a yi sitira da mace ko ba za a yi sitira da mace ba, mas'alar da muka yi magana akan ta wancan satin, to da sai a kawo hadisin Aisha saboda ya sa ta gaba yayi sallah. Amma ita Aisha radiyallahu ta'ala anha, a iyakar ita a fahimtar ta hadisin ta bai da bambanci da hadisin Aisha, wato babu bambanci tsakanin wacce take zaune da wacce take wucewa. Shi yasa ai ta yi hujja da shi, inda a ce ta bambance tsakanin mai wucewa da wanda yake zaune ba za ta yi hujja da shi ba, tunda an gaya mata hadisin cewa waɗannan abubuwa uku suna yanke sallah in sun wuce ta gaban mai sallah, sai ta kawo cewa to ai ita tana kwanciya gaban Annabi kuma yana sallah. Saboda kaga ita ba ta bambance tsakaninsu ba, To amma kuma malamai da dama sun bambance akan cewa akwai bambanci tsakanin wanda yake zaune ko yake kwance ko yake kishingida yana yin sutura da mutum. Namiji yana zaune, mun yi wannan magana duk a karatun baya. To kaga wannan ai duk ba wucewa ce ta gaban mai sallah ba. Sannan kuma aka dubi hadisin Aisha, hadisin Aisha waqi'atu ayn ne, waqi'atu hal ne, sabanin hadisin Abu Zar. Hadisin Abu Zar yana madar wani hukunci ne da ya shafi kowa da kowa, ya zo fi siyaqit tashri' ne. Akwai bambanci tsakanin abin da ya zo na aiki, wani aiki da ya faru na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya faru wata waqi'a ta faru tsakaninsa da wani, da kuma dokar da ya bayar wacce ita kuma kowa da kowa zai shiga. Akwai abin da suke kira waqa'iul a'yan, wanda suke cewa la umuma laha, ba ta da umumi. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan zaka yi zaka shiga ban daki zaka biya buƙatarka, kada ka fuskanci alƙibla, ka bata baya. Wannan doka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da ta shafi kowa da kowa. Sai kuma Abdullahi dan Umar aka rawaito ki cewa ya hau kan gidan Hafsa sai ya hango Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ban daki daga nesa, ya gan shi ya kalli alƙibla, abin ya ba alƙibla baya. To kaga wannan waqi'atu ayn ne, wannan kuma doka ce wacce take ta shafi kowa da kowa, ta shafi kowa da kowa. Saboda haka akwai bambanci tsakanin abin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ko ya gaya ma wani yayi, wanda za ta iya zama akwai khususiyya a ciki, za ta iya zama akwai wani dalilin da yasa aka gaya masa aka ce yayi, da kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗe shi ya zama qanun ne am, shari'a ce da ta shafi kowa da kowa. A hanya ta uku su ne hanyar tarjih cikin hadisan guda biyu ko cikin hadisan rukunan guda biyu da hadisan da suke nuna wato waɗannan abubuwa ba sa yanke sallah, kamar hadisin Abdullahi dan Abbas. Hadisin Abdullahi dan Abbas, kamar yadda muka yi karatu a wancan karatunmu na baya, da Imam al-Bukhari ya kashe a cewa sitratul imam sitratul liman khalfahu, sitrar liman sitrar wanda yake bayansa. Saboda haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa sitira, kamar yadda shi ya fi ƙarfi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da sandarsa, in zai yi sallah sai ya kafa sandarsa. Saboda haka kaga dan an wuce ta tsakanin sahu da sahu, wannan babu komai. Kamar muna sallah ne, liman yana da sitirarsa, wani ya tsallaka daga waccan ƙofa zuwa waccan ƙofar, babu komai, saboda sitirar liman ita ce sitirar duk maman da suke bayansa. Saboda haka in an wuce da jaki tsakanin sahu da sahu, wannan ba za ta shafi kamar an wuce ta gaban sitira ne, kamar an wuce ta gaban sitira ne. Kaga shi ma ba zai ci karo da hadisin Abu Zar ba, domin hadisin Abu Zar yana magana ne akan wanda bai sa sitira ba kuma aka wuce ta gabansa, to shine sallarsa za ta tabu. To wasu daga cikin malamai sai suka kalli abin ta fuskar ƙarfin isnadi, sai suka rinjayar da hadisin Ibn Abbas da hadisin Aisha, kamar yadda muka ce, saboda hadisin Ibn Abbas da na Aisha suna cikin sahihaini, su kuma littafin Bukhari da Muslim talaqqatuhum al-ummatu bil qabul, wato al'umma gaba ɗaya sun karɓi waɗannan littattafai guda biyu. Babu wani littafin da ya samu karɓuwa kamar Sahih Bukhari da na Muslim. Shi yasa suka ƙetare kowane irin gwaji, jazal qantara, sun wuce duk wata irin wani gwaji da za a yi, saboda al'umma daga kowace irin mazhaba, daga kowace irin ɗariƙa, daga kowace irin fahimta sun gamsu da waɗannan littattafai guda biyu. Shi yasa wanda zai zo yana magana akan Sahih Bukhari sai da ta haushinsa. Abu da yau tun daga ƙarni na uku, yau muna wajen shekara 1200, al'ummar duniya ta gamsu da shi. Kamar yanzu ne wani ya fito yana cewa a inda ake zuwa ana hajji ba can ne ba, ba alhazai suna zuwa wata ƙasa ba kuma nan ake hajji ba. Kawai ya zo ya taɓaɓatu ya ce kai, musulmi sama da shekara 1000 suna zuwa suna hajji, amma ba a gurin da ake hajji suke yi ba. Ai gurin da ake so ake hajji Cana ce, ya ce a Cana za a je. Kana ga akwai mutanen da su ɗauke shi mai hankali? Mahaukaci. To haka wanda zai taɓa Bukhari da Muslim, wato A mahaukaci ya kamata a riƙa kallonsa. Duk al'ummar duniya masu hankali, masu fahimta, masu hazaƙa, amma mutumin da ko larabcin wani bai iya ba, amma kuma yana rigima akan sahihaini. Ya ce ya ga yadda malamai ake cin kwakwa wajen zaƙulo irin ilimin da yake ciki, amma mutum ya zo ya baje babbar riga ya ta shirme, ta shirme, ta shirme, ta shirme. Wato abin zai baka tausayi a ce a cikin al'umma wani ya ɗauka wai wannan karatu yake, wai karatu yake, har a zauna wai ana sauraron sa. Allah, abin akwai takaici, akwai takaici. An ce yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Yace to gashi an ce mai haila ba ta da lafiya, ba ta da lafiya, qul huwa adhan, an ce ba ta da lafiya. Saboda ka tunda ba ta da lafiya, an ce wanda ba ya da lafiya, in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisa fatayammamu sa'idan tayyiba. Saboda ka taimama za ta yi sallah. Wato ni ban taɓa jin kwakyariya kwakyariya irin wannan ba. Kuma mutum ya wani ta ƙarƙarje yake ya kawo wani abu ne azan, al'adha, al'adha, ka ce wai mutum bai da lafiya, don haka wancan aw kuntum ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa aw in kuntum marda, marda yana ciki, saboda haka qul huwa adhan yana cikin marda. Kuma mutum yana tutiya da shi alqur'ani. Alqur'ani nan yana hada azan da marad lokaci guda. Fala junaha alaikum, fala junaha alaikum in kana bikum adhan min matarin aw kuntum marda. In kana bikum adhan min matarin aw kuntum marda. Shi akwai adha, akwai marad. Gashi guri guri guda an abin nan a cikin aikin hajji yake cewa wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla wa in kana minkum maridan aw bihi adan maridan aw bihi adan. Ke ka ce me ko dai baya da lafiya ko kuma baya da lafiya. A fassarar dan ta tsina ba maridan, man kana minkum maridan, wanda duk ya zanto baya da lafiya da cikin aw bihi adan min ra'si, ko baya da lafiya kansa, baya da lafiya, baya da lafiya. A cikin bakara, cikin bakara Allah subhanahu wataala yake cewa alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wadanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, thumma la yutbi'una ma anfaqu, sannan ba sa bin abin da suka ciyar da mannan gori wala adan, ko fassarar ta tsine ya zama ce ko rashin lafiya. A fassarar ta tsine kenan. A fassara ta masu hankali cutarwa, cutarwa ko ba su bi ta da gori ba ko cutarwa. Su ce qaulun ma'rufun wa sadaqatun khairun, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, yatba'uha marad. Ayar gaba ta ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Sai ce a fassara tatsida sai mu ce me? Kada ku bata abin nan sadaka ku da gori ko kuma rashin lafiya. To kuma a cikin wannan bakara din duk a cikin su waɗannan ayoyin suke. Al'iza shine ka cutar da wani. Duk abin da wani zai cutu da shi shine aza. Ba wai rashin lafiya ba. Duk abin da zai cutar da wani. Sai Allah subhanahu wataala yana cewa wa minhum alladhina yu'zuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Da za mu fassara a tatsinance yu'zuna an-nabiyya, suke sa annabi rashin lafiya. Suke sa shi rashin lafiya ko? A tafsirin tatsine. To inda Allah yake cewa kuma innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu To ya za a ce kenan waɗanda suke sa Allah, subhanallah. A nan gurin da za a haƙura dai da al'adha kullu ma yuta'azza minhu. Ka ci tafarnuwa in ka zo nan ana jin warin sunan ta'aza. Duk abin da mutum zai cutu, ba in aka ce zai cutu ba ana nufin rashin lafiya ba. Duk abin da yanzu mace in tana al'ada wani abu ne da ita na farko dai ba ta jin daɗinsa, a cikin matsuwa take da damuwa. Haka nan mijinta ba zai so ra'iharsa ba da sauransu. Wannan shine aza ɗin, ba wai rashin lafiya ba. Amma har da wai hujja cewa ah kai yanzu matarka in tana rashin lafiya ba ta take bani da lafiya ba. Ana hujja ne da Bahaushe a wajen tafsirin Alƙur'ani. A Larabawan ba fa sai irin na dacan, sai irin na dacan akwai asrul ihtijaj. Ko a Larabawan ba kowane balarabe ba ne in ya larabci yake hujja shi. Wani kuma ka dawo Hausawa, wai ba wai Bahaushe wai sai a ce wai ba matarka in tana tace ban da lafiya ba. Ai kaga rashin lafiya ce, rashin lafiya ce. To sannan in ka ce rashin lafiya ce, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce in kuntum marda aw ala safari, in ba ku da lafiya, saboda haka ba ta da lafiya taimama za ta yi, ko ba haka ya ce ba? To in muka ɗauka eh ba ta da lafiya, shin kowane mara lafiya ne ke taimama? Ayar da yake tutiya da ita bai ta ce in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisa falam tajidu ma'a. Ai ce akai in ka rasa ruwa, ba wai kawai dan ka tashi kanka yana ciwo sai ke taimama? Da ka tashi kana dan jin zazzaɓi sai ke taimama? Ai ce akai sai in ba abin nan ka ce mara ita bace taimama za ta yi. To kaga in ban da dirkaniya ko shi mara lafiya ko da ba ka banta mai mara lafiya ne dan bito za ta yi taimama, ka ce ta yi alwata mana, tunda dai ba za ta kasa amfani da ruwa ba kuma ta rasa shi ba. Alƙur'anin da kake cewa zalla, ai shi ya ce wa lam tajidu ma'an, ko kuma baya koma ne zo sai zuwa ga abin ƙarshe aula masubun nisa, shine kawai ake nufi falam tajidu ma'an. Sauran da almarda aw ala safarin, duk wanda yake cikin rashin lafiya kawai ya taimama, ko yana tafi matafi ne kawai, in dai ka kama bulaguro kai ta yi taimama. Wani addini ne wannan? Addinin mahaukata. Sannan ita ayar kanta mun sauka daga kan, ban san ya ake muka shigo muka kafa magana. Ita ayar kanta da ta ce yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid fala taqrabuhunna hatta saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kada a kusance su har sai sun yi tsarki. Ashe kaga ba za su samu tsarki ba sai ƙarshen al'adarsu. Shi kuma cewa ke in suka yi taimama sun tsarkaka. In sun tsarkaka to ina magana hatta ya tsohorna kuma. Hatta din ba tana nuna gaya ba, har sai lokacin da ya tsohorna, shi kansa ya tsohorna da ya tatsaharna ya akwai bambanci a larabci, dan na san dan tatsi ne ba zai bambance wannan ya tsohorna da ya tatsaharna ba. Fa idza tatsaharna, ya tsohorna daga tsahura, wannan ya tatsahara daga tatsahara, kowanne abin da ɗinsa sigar daban ce. Ya tsohorna shine yankewar al'adar, ya tatsaharna shine wanka da za su yi daga ƙarshe. Duk da shi ɗan tatsi ne ban sani ba akwai wanka a cikin addinin nasa, in sun gama al'ada za su yi wanka, sai ya tatsaharna shine su yi wanka ko ku su yi alwala ko kuma su wanke gabansu kawai shikenan. Tunda dai shi tatsi ne yake ba hadisi. Mu da yake muna karɓar tafsirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi mana, kaga mu bamu da wani iskali. Ya tsahar da shine su yi wanka. To amma gun tatsi ne ban san ina wanka matan su suke yi ko dai birgima suke yi a ƙasa ko bai suke, ban san dai wanda sai dan tatsi ne dai ya ba da fatawa ban sani ba. Ala ayi halin zaka samu la aqla wala qur'an, ba hankali ba qur'ani, duka biyun babu. Kuma wannan ya zo su zo ce wai gaba ɗaya abin da al'ummar musulmi suka bauta wa Allah da shi, ala ikhtilafi madahibihim wa masharibihim, Ya ce wai shi zai yi masa ɗiban karan mahaukaciya, shi kenan an gama da su. Allah sauƙi. Maslak na uku shine maslakut tarjih baina hadhihi riwayat. Wacce riwaya tafi ƙarfi? Suka ce riwayar da take cikin sahihaini, a riwayar Aisha da riwayar Ibn Abbas, aqwa isnadan, asahhu isnadan akan sauran riwayoyin, saboda haka suka yi tarjihi. Wasu kuma suka yi tarjihi bi amali sahaba. Suka yi tarjihi bi amali sahaba. To ka samu hadisai biyu sun yi ta'arudi a zahiri, to akan duba cewa da me sahabbai suka yi aiki cikin ɓangarorin biyu. Sai suka ce mun samu cewa sahabbai da dama suna cewa la yaqta'u as-salata shay'un, ba abin da yake yanke sallah. Akwai daga cikin sahabbai waɗanda suka yi wannan, kamar yadda za mu zo mu gani a gaba. An ruwaito wannan la yaqta'u as-salata shay'un daga al-khulafa'ur rashidin al-arba'a, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, duk da cewa la yasihu an Abubakar wa Umar, bai inganta ba daga Abubakar da Umar. Abu Dawud a cikin Sunan ya tafi akan wannan abin nan, wannan nau'i na biyu na tarjihi, an-nau'i bi amali sahaba, a cikin littafinsa Sunan. Wa Abu Dawud min ajalli ashabil Imam Ahmad, cikin manya-manyan almajiran Imam Ahmad. Sai hanya ta huɗu, su kuma suka tafi akan bambance tsakanin sallar nafila da ta farilla. Suka ɗauki hadisin Aisha suka ce wannan a sallar nafila ne, saboda haka a sallar nafila mace ba za ta yanke wa mutum sallarsa ba a sallar nafila. Hadisin Abu Dhar kuma a sallar farilla. An gane, suka bambance tsakanin waɗannan salloli guda biyu. Wannan maslak ɗin yawancin malaman da suka zo na ƙarshe, wasu daga cikin malaman Hanabila na ƙarshe, kuma sun hikaito bambancewar daga Imam Ahmad cewa ya bambance tsakanin farilla da nafila wajen waɗannan abubuwa guda uku in suka wuce ta gaban masallaci. Daga cikin abin da suka yi hujja da shi shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi hadisin Aisha, cewa kana idza arada an yutira ayqadha Aisha wa lam yutir wa hiya mu'taridatun bayna yadayhi. In ya zo wutiri zai tashi ta, ba zai wutiri tana gaban sa ba. A cikin ruwayar da Abu Dawud ya ruwaito, ruwayar Muhammad ibn Amr an Abi Salama, isnadi ne hasan, cewa Aisha tana cewa kana idza arada an yutira qala laha tanahi. Idan ya zo zai wutiri sai ce ki kauce, ki dan kauce. Suka ce to wannan ya nuna bambancewa tsakanin sallar nafila da sallar farilla. Wani zai ce to ai wutiri ba haka ne? Wutiri ai ba nafila bace ita? Ha? Nafila ce ko farilla ce ko wajibi ce? Wajibi ce ko nafila ce? Nafila ce ta wajibi ko kuma ta a gurin al'a'imma al-jamahir al'a'immatu thalatha duka suna cewa sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi, in banda Ahnaf su suke cewa wajibi ce. Amma ina Imam Ahmad shi zai hujja kuma da wannan, bayan shi yana cewa nafila ce, sunna ce mu'akkada, saboda fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam wajiba, wajiba ce a haƙƙinsa. To shi yasa suka yi hujja da wannan cewa idan ya zo zai yi wuturi sai ya ce to ki ran kauce, saboda shi a gunsa wuturi wajibi ne. An gane? Sai suka ce to kaga wannan ya bambance, in nafila ce babu matsala, amma idan farilla ce to hadisin Aisha ba zai hana sallah ta yanke ba. Da wannan ne Imam Ahmad ya yi hujja a cikin wannan matsala, wanda ya rarrabe tsakanin annaflul mutlaq da kuma wutri a cikin sallah. Wal faridatu aula, idan ya zama wutri fi haqqihi wajibi ne, to farilla min babi aula ya zama ba za a yi haka ba. Sai maslak na huɗu, na biyar, wanda shine yafi tsawo, shine suka yi fassarar da aka yi wa tawilin da suka yi wa hadisin Abu Dharr da sauran hadisan da suka gabata, ko da wanda ba mu ambace su ba. Hadisin Abu Dharr, hadisin Abu Hurairah, hadisin Abdullah ibn Mughaffal, hadisin Abdullah ibn Abbas, wanda duka suka ce yaqta'u salatar rajul idza marra bayna yadayhi al-mar'atu wal kalbu al-aswad ko wal kalbu da kuma wal himar.
Suka faɗi waɗannan abubuwa uku cewa in suka wuce ta gaban masallaci za su yanke masa sallah. To me suka fassara wannan maslak da suka ce ai alqatu din ba ana nufin lalata sallar gaba ɗaya ba, akwai ma'anar da suka bashi. To wajen bashi ma'ana din sai su zanto kowa ya bashi ma'ana daban, kowanne ya bashi tawilinsa daban. Na ga ya ɗaga min hannu, ina ga ya zama wannan gurin za mu kwana. Ɗan tatsi da sun cinye mana lokaci. Insha Allah sati na gaba za mu tashi daga kan wannan gaba, wace fassara ce daga cikin malamai suka bawa hadisin Abu Zar da ƴan uwansa insha Allah. Abinda muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.